Jiya kowa ya ga abin da ya faru a jiya, da wanda ka son Bahagon Umaru da duk wanda bai son Bahagon Umaru ya sani cewa da shi kai ne Bahagon Umaru ya san cewa abin da ya aikata jiya ba daidai ba ne. Sannan Bahagon Umaru mutum ne wanda kowa ya san shi yana da hankuri, kuma wani abin da ya faru shine na farko wanda ni ga yayi. Sannan zan waɗa muku, wallahi tallahi shi ya kawo wannan yaron garin ga. Wallahi shi ya ba da kuɗi ya bani tabbaci in kawo wannan, domin abokin dambe shi ne a Lagos. Kuma kai Malam Sadiq ka zama ɗa, ka yi abin da ya kamata, don ban taɓa samun ɗan dambe wanda ya abin da ka yi ba. Ka yi haƙuri da yawa. Abin da Umaru ya ma ba daidai ba ne. Ni matsayina na ciyaman na jihar Sokoto na tabbatar da abin da Umaru ya yi is uncalled for, ba daidai ba ne. Ba ni tare da wannan abin, amma ku sani kowa shi na kure. Don haka Malam Umaru, ga ka, wani ne wai kukanku, ga ka, ga Sadiq, ga kuma mutanen jihar Sokoto. Na baka dama ka faɗi abin da za ka faɗa ma mutane su jiya kayan mu kai ga maka hukunci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. 'Yan kallon mu Guruma da Jamus Kudu. Abin da ya faru jiya, to don Allah da Annabi kowa ya yi haƙuri, kuskure ne wallahi aka samu. Isadi ya sani muna dambe da shi, ba wai ba mu dambe da shi ba, ko kamin ya fara buge ni na fara buge shi, ko ba haka ba? Kawai tsotsayi ne kuma kaddara ne. Da Allah da Annabi Sadiq ka yi haƙuri.
To Malam Sadiq, mi kace?
A ba wallahi ba komai, ba komai. Ni a tunani na wa ban taɓa tunanin haka zai faru goyi mai haka da ni da kai. Na ga to ai ita dan ban aka shigo zuciya in ta sala mutum ba abin da ba zai iya yi ba, sai na yi haƙuri kawai, na san zuciya ne.
To jama'a, duk mai jin wani abu a kan Sadiq ko wanda ka ganin Umaru bai daidai ba, ya ji jawabinsu. To Umaru mun yahe ma, Sadiq ya yahe ma, mutanen jihar Sokoto da arewa da kudu da Gurma da sun yahe ma. Amma to ai ku diba majority, in babu Umaru ai babu dambe Sokoto, in babu Umaru babu dambe Sokoto. To don haka mu matsayinmu na Young Traditional Boxers Association ta Najeriya, na yi ma Umaru tara ta ₦50,000. Na tsaye da Umaru ga dambe har kwana 3. Na ba da ₦50,000 a kawo ta gobe. Idan an kawo 50,000, Sadiq za mu baka 50,000. Jiya ma na baka kuɗi na hankulin da kai an buge ka. To yau laihin da Umaru ya na tara ta 50,000, Sadiq za a baka. Kai kuma Umaru, Allah ya tsare gaba. Kowa shi haƙuri rayuwa.